Saurare za ku saurare mu da mutanen Jidda, mazauna Jidda a wannan lokaci.
Lafiya kalau, alhamdulillah, ya gari, ya al'amura?
Lafiya lau. To Alhaji Sha'ibu, a matsayin ku na mazauna Jidda wanda kuke ɓangaren Saudiya, kuma kowa da yawa ya san cewa ku Jamusawa ne wanda kuke ra'ayin wannan wasa na dambe, wanda kuke mazauna Saudiya a wannan ɓangare. To a yanzu ga
Kayan mun susa a gaban kaikayi ne, tunda mu ma nan dai a gaskiya a supporters ne na wanda ke ƙasar Saudiya.
Na'am.
Yawwa, don haka mu ma kamar yadda duk wani supporters yake supporters ne, to mu ma supporters ne.
Na'am.
Yawwa, yanda kowa zai fito ya yi tsokaci ko kuma in ce ya tofa albarkacin bakinsa, mu ma in an tambaye mu ma muna da bayanin da za mu yi a ciki, za mu kuma mu sa albarkacin bakin mu.
Gaskiya ne.
Yawwa, abin da Bahagon 'yan sanda ya yi bai yi daidai ba. Ba kuma ma goyon bayansa.
Na'am.
Yawwa, saboda duk abin da aka ce na ƙungiya ne, to ya kamata ya tafi a kungiyance.
Gaskiya ne.
Yawwa, saboda haka amma muna roƙa masa arziki.
Na'am.
Na ƙungiyar damben nan yadda ta dakatar da shi.
Na'am.
To muna nema masa arziki tun da yake ba shi da wata sana'a da yake yi sai wannan ɗin. Duk wata sana'a da yake yi dai yanzu wannan ita ce gaba. To saboda haka muna roƙa masa arziki a yi haƙuri a ɗan sassauta masa.
Na'am.
Yawwa, kuma a gaskiya a wannan su kamar ɗan Sokoto, kamar ciyama nasu.
Aminu Kaura.
Wannan na Lagos.
Eh, Aminu Kaura.
Goje.
Na'am.
Aminu Kaura Goje.
Eh.
Da Umar Fiyalo.
Eh.
Da Alzuma.
Na'am.
Da Ɗan Liti na Kano.
Eh.
Da su wannan na Niger.
Na'am. Shaibu Soja.
Eh, Shaibu Soja, abinda suka yi zan ce wallahi gaba ɗaya sun yi daidai, kuma mu nan da suke nan da muke nan sun burge mu.
Na'am.
Eh, tunda duk abin da ka sani da haɗin kai ya fi daɗi.
Gaskiya ne. To Ali Shaibu, mutane da yawa wanda suke kallon dambe a Najeriya, misali da ku dai da kuna ɓangaren Jidda Saudiya kuma kuna kallon dambe. Wai ashe kuma kuna da ƙungiyoyi wanda suke ƙarfi wanda suke kallon wannan harkar wasa ta gargajiya?
Kwarai ko Alai Musubahu. Wallahi muna da ƙungiya mai ƙarfi, muna da ciyama ɗinta, muna da mataimakin ciyamanta, muna da komai da ka sani wanda na nan kuke da shi, muwa muna da shi.
To.
Sai ƙwarai kuwa.
To mutane da yawa wasu za su ga cewa a'a, kamar misali waɗanda su mutane suke a nan Najeriya suke kallon dambe, kamar dai sai a ce idan an kuna can Saudiya sai ɗaiɗaiku wanda suke ra'ayi suke kallon wannan wasa. To Ali Sha'ibu, misali kamar yadda ake gama su wasa a ce yau an yi wasa da wane da wane, gashi nan zamani ya zo wanda za a sa shi a YouTube lokaci kankani ku kalla. To Ali Sha'ibu, ka ce duk wannan kallo baya wuce ku, kuna kallon wannan wasanni da ake yi na damben gargajiya a Najeriya.
To alama musu garka manta mu fa 'yan Najeriya ne fa. Mu ma nan din dai muka zo, mu Allah ya kawo mu nan din muka zo muka zauna nan, duk wani wasan gargajiya mu ma muna ƙoƙarin mu je ƙasar mu mu gan shi.
Gaskiya ne.
Yawwa, in ba za mu samu damar zuwa ba, to in an yi ya dora sai akan YouTube muna bibiya.
Eh, gaskiya ne.
Tunda mu ma 'yan Najeriya ne, duk abin da ka sani na wasan gargajiya wanda wani mun yi shi, wani kuma ba mu yi shi ba, kuma duk abin da za a yi shi muna bibiya, muna kallon sa.
Gaskiya ne. To Ali Sha'ibu, misali gashi yanzu duba da wannan abu da ya faru, kuma insha Allah rabi mutane da yawa wanda za su ce kamar sun dan manta ne haka da ku, ya kamata dama kamar yadda a yanzu duniya za ta ji cewa kuma ra'ayinku akan irin wannan ɓangaren wasanni, ya kaji a ranka misali na wannan, kuma yanzu da muka dan tuno da ku muka fara tambayar ku kafin kuma Allah ya sa a ce duk wani abu wanda zai a yi shi a dama na ɓangaren harkar gargajiya, wato za mu dinga tuttuɓa ku kuma muna jin kuma ra'ayinku a kai. Me za ka ce da wannan?
A Alamus Bahu, wannan abin da kuka yi mana mun ji daɗi, mun san kun sako mu ma kun mai da mu 'yan Najeriya, kuma kun mai da mu mutane. Duk abin da aka ce na mutane ne aka sa mutum a ciki, to zai ji daɗin yin sa.
Gaskiya ne.
Eh, saboda dama shi wasa ai dan mutum na mutum uku ne ai. Shi kansa wasan na mutum uku ne, na ɗan kallo, na wanda ya haɗa wasan, kuma na wanda na mai buga wasan.
Gaskiya ne.
Yau dan in aka ce ba ɗan kallo, shi mai buga wasan shi ba zai zo ba.
Gaskiya ne. To yanzu
Shi wanda na'am.
Alhaji Abu, yanzu duba da ƙoƙarin da kuke, misali kuna nan ɓangaren Saudiya, kuma alhamdulillah ni shaida ne ga naune ba jiyau ba, kamar yadda kuke ƙoƙari kuke turo wa 'yan wasan ku na Jamus kuɗi, wasu da yawa ma ta hannuna kuke turowa, ni zan ba su, kuma duniya tana gani, wanda za a bidiyo a ba su, wanda kuna ƙara musu ƙarfi su ji daɗin yin wasan na wannan dambe a Najeriya. A kamar su shugabannin kuwa inda suke a nan, wani jinjina musu za ka yi da kai? Misali za mu ce kusan za mu ɗauke ka babban jagora nasu, wanda duk wani abu majority kafin ma mu ji wani mu kai za mu ji da kai, irin su Alhaji Hannafi da sauransu waɗanda ma ba mu san su ba, kusan mu ce dai kai ne za mu ke gani akan gaba. To da su waɗanda kuke tare da su, wanda kai ka riga ka san su a nan, wani jinjina musu za ka yi?
Wallahi Alhaji Musabahu, wanda nake tare da su a nan, kaga gaskiya ina jinjina musu akan yadda suke yin ƙoƙari akan su ga maganar an bunƙasa wannan wasa na gargajiya na dambe.
Na'am.
Saboda ko da wani lokaci a wani zai yi min bayanin ya maganar dambe, wani kuma zai zan ni da kaina ni ma zan ce masa to ya aka yi maganar dambe. Kaga kamar irin su Alhaji Annabi, kamar irin su Alhaji Dauda, kamar su irin su kai suna nan da yawan su, kamar irin su Nafi'u, kamar su irin su Salisu Zangon Daura, kai suna nan dai da yawa.
Na'am.
Wanda duk yadda za a yi zaka ji mutum ya yi min bayani akan maganar da ake ciki a maganar damben gargajiya.
Na'am.
To ka kamar abin nan da ya faru da Bahagon 'Yan Sanda, kaga Bahagon 'Yan Sanda yaron mu ne.
Na'am.
To mu kanmu nan da ake cikin wannan turka-turka ba ma jin daɗi, saboda kaga yanzu wallahi ba masu bahu da duk ko dan ba aka yi aka kashe Bahagon 'Yan Sanda, ba na kallon damban kwata-kwata.
To.
In ji aka ce an kashe wannan yaron, ko an kashe Autan Mamman, ko kuma an kashe Aliyu Dan Zaki, yanzu kwanan nan ai an kashe Aliyu Zaki.
Eh, gaskiya ne.
To kawai da na ga wannan damban kawai ni ban tsaya ma na bi shi ba.
Eh. Saboda baka a ranka baka ji daɗi ba.
saboda haka Ba na jin daɗi, abin damuna yake. Kuma da a Najeriya nake, duk hanyar da zan bi daga wallahi daga naira 1 akan abin da ya kai naira 100,000 ko 200,000, 150, 300, wallahi har abin da kai 500,000 zan iya kashewa akan in ga abin da aka yi wa naira, ni ma na je na yi ƙoƙari na samu masa abin da zai je rama.
Eh, Gaskiya ne.
Allah.
To Ali Shaibu, misali mun ga cewa ku kuna ɓangaren Jamusawa da kuke Jidda, kuke Saudiya. To misali akwai Kudawa a kuna da kamar Kudawa su ma da suke ra'ayin kudu ko Gurmaɗa wanda suke Saudiya?
Eh, akwai.
Kuma duk kuna tare da su ma majalisa ɗaya haka, waje kamar nan da ka ga an zauna ana wannan ga ɓangaren su, wannan ga ɓangaren su, kuma nan ga ɓangaren ku.
Kwarai ko akwai.
Eh.
Dan yanzu na har wani competition mu ake akan damban da za a yi na gidan Fiyalo da bakon 'yan sanda, na motar bakon 'yan sanda da Dan Ali ba ta isar ka.
Eh. Akan wannan dambe. To Alhaji Shaibu, akwai Jamusawa shugabanni misali na nan wanda mazauna na nan Najeriya, wanda ku duba da kuna ɓangaren Saudiya, me za ka ce musu?
A ba abin da zan ce musu sai dai in ce Allah ya saka musu da alkhairi. Abin da suke mu ma nan muna jin daɗi, kamar yadda su ba a gare su ba su san mu ba. Kuma ba sa tunanin mun duk abin da ake yi muna bibiya muna ji.
Gaskiya ne.
Yau to amma abin da ake yi ɗin nan, ko me ake yi, wallahi muna nan muna jin daɗi. Abin da aka ce wani babban supporter ya yi Na Jamus muna nan muna jinjina masa, muna jin daɗi.
Gaskiya ne. To insha Allah Rabi Alai Sha'abu, kamar yadda muka tattauna wannan hira da kai, in Allah so yarda za mu samu shi shugaban Jamus na ƙasa, wato Alhaji Baba na 'yan kuzo, kuma zai ji wannan hira insha Allah Rabi, kuma kuna nan tare da shi in Allah yarda, kamar inda suke tattaunawa suke yin abubuwa a nan, in Allah ya so yarda kuma za ka ji shi ma zai kirawo ka ba tare da ɓata lokaci ba. A wannan lokaci Alhaji Sha'abu, mun gode, Allah saka da alkhairi da wannan ƙoƙari da kuke yi, wanda gashi kuna garin Saudiya kuma kuna ta hoɓɓasa akan ya za a yi wannan dambe ya ci gaba a ƙasa. A ƙarshe me za ka ce al'umma?
Yau a ƙarshe abin da zan ce al'ummar Najeriya, abin da suke yi su sake matsa ƙaimi akan kuma su sake haɗa kansu masu a gidajen dambe, ƙungiyar dambe.
Na'am.
Kuma su yi tunani, su juya su duba baya, su yi tunani mai kyau yadda kansu yake haɗa ɗin nan. To mu ma ya kamata supporters na ƙungiyar dambe mu ma mu haɗa kanmu.
Gaskiya ne.
Yau domin shi mai gidan wasa baya yi he da ɗan wasa, shi kuma ɗan wasa baya yi he da supporter. Kaga waɗannan mutum uku kowanne yana da ƙarfi.
Gaskiya ne.
Yau kar mutum a yi ɗan wasa ya yi laifi, yanzu kamar idan ɗan wasa na ya yi laifi, akalla a sa fakon 'yan sanda ya yi laifi. Sai aka ce min ba zai buga mun wasa ba, ni kuma ina ganin ba ni da wani gwani wanda yake ya sha kansa. Kaga haka zo za a buga, aka ce an hana masa wasa, kaga haka zo za a buga mun wasa, kaga ni ba zan ji daɗi ba, ko ci ni ko an yi wunin ɗina zan ce da wani yana nan ba za a yi min wannan wunin ɗin ba.
Gaskiya ne. Eh.
Yawa to amma idan aka ce an da aka sa wannan wasa da abu kuma da ya yi laifin nan, sai aka gaya min, ni na san yadda zan yi ɗauki mataki akan ɗan wasa na. Kuma abin da za a gaya su 'yan dabba su ma ya kamata su gyara, ya kamata ƙungiya da supporters na ya kamata su dinga musu ladabi, su dinga yin a tsakaninsu.
Gaskiya ne.
Yawa dan aka ce ba dan ba ƙungiya, ba dan ba supporters, to su kansu ba wani abu da ba su da wani qualities, ba su da wani politics.
Gaskiya ne.
Yani ni abin da nake nufi kenan, saboda haka a tsari na gaskiya ya kamata su ma su dinga yin abin da ya dace.
Gaskiya ne.
Bai kamata dan wasa dan dambe ya rena mai ƙungiya na gidan dambe ba, bai kamata mai gidan dambe ya rena ƙungiya ba. Kaga yanzu su Kaura Goje da suka ce sun yanke hukuncin su, kaga yanzu mu muka zo muka ce ba mu yadda ba, kaga nan ma matsalar ta. To in za a yi sai a duba kaman Baba na 'yan kuzun nan, sai a yi masa bayani ko kuma a karɓi lambar wasu a kira shi.
Gaskiya ne.
Baba na 'yan kuzu, yaron ka bakon 'yan sanda ga laifin da ya mutu, shi kuma sai ce to ku ban da shi zan kira shi in jiya aka yi meye dalilin sai naka. Ga dai biki bai kyauta ba ai.
Eh, gaskiya ne.
Yau to kaga aka kira shi aka sai da masa ga abin da ɗansa ya masa, kaga shi zai yi ɗansa hukunci.
Gaskiya ne.
Sannan kuma zai kira wanda ya laifin ya ba da baki ya ce a yi haƙuri ya ɗauki mataki a kansa, ko kuma shi zai yanke masa hukunci ya ce to yaro na dakatar da shi na kwana kaza ko na wata kaza.
Gaskiya ne.
To ka ji abin da ya dace a riƙa yi kenan.
To ba matsala, Ali Sha'abu, mun gode, Allah saka da alkhairi ga wannan kai ma gudunmawa da kuka bayar ta ɓangaren Saudiya a wannan lokaci. Da fatan insha Allah Rabi da duniya insha Allah za ta ji wannan shawarwari naku ku mazauna Saudiya da kuka bayar akan wannan wasa.
Yau wato bayan haka
Mun gode.
Dutsen Mari.
Sarki yaƙi kai kai kama Kama maye mutuwa ɗauki, mutuwa ɗauki yaro kai.
Ka dinga wuce.
Sarki yaƙi na Dutsen Mari. Bala'i maganin tarko Allah. Allah shi kai birnin Kwantagora. Ina ce amarya raguna babban uban mai. Ko an ƙi ka za a so ka. A gaida ɗan galadi ba Allah shi ma to. A gaida arkeni mai gidan ɗan Ali. Ina yana mai rago na gode. Ina yana mai rago ya kyauta. Wallahi tsakanina da kai kam na sami gida. Na zanna Kano ba ga aikin wulakanci ba. Gaishe ku. Sarki yaƙi. Na gode ciyama. Na gode ciyama da hali ya gode. Matasan da ka kashe ni ka zane. Rabi'un Bakura an kai kwance. Na ba kirawa rodi wannan ya kwanta. Zanen gidan ɗan Kande an kai kwance. Shagon Ahmadu dan mutanen Kaduna ya kwanta. Gaishe ku.
Almutiriya.
Haka yake. Dole in ka kai Kano dole turke ka tun da ka zo Kano ka zama bawa. Haka yake ko mai bawa?
Wala ya bai zo ba kuka hira da shi?
Na?
Bai zo ba ko?